Wannan magana da na ce muku ta inda za ku yi wannan hadisu Jibril kin, ku yi application shi à la lettre shi kadai, insha Allah za ku shiga aljanna. To me akwai wahala a cikin addini? Babu wahala. To amma in kuka shiga cikin waɗannan abubuwa na ɗariƙu ɗariƙu, to wani gani zai ma in ya mutu jahannama zai tai. Shi kuma addini c'est très simple. Kamar yadda na ce muku, inda kaɗai za ku yi wannan, ku yi application shi hadisi Jibril, ku tsaya ga farilla, abinda Allah ya wajabta maka na farilla ka sabke su. Nafila, ai daman nafila ƙari ne ake cewa, ko baka yi ba nafila za ka iya shiga aljanna. To yau za a yi ta rikici a bisa kan abu wanda yake na nafila ne. Za a yi ta cece ku ce, wannan ya kafirta wannan, wannan ya bid'anta wannan, wannan ya kai wannan jahannama. Haka ake yi. Zafin kai ba shi ba ne addini, ba ita bace sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya ce ku sauƙaƙa, kada ku tsananta. Wannan shine addini na al-Islam, shine kuma alwasadiyya, kamar yadda na janyo muku wancan aya. Allah ka sa mu dace. Kuma duk irin yanzu kun ga wannan tiryan tiryan, kuna ga methodology kina. In aya aka kawo muku, na kawo muku, zan kawo muku hadisi wanda ya dace da ita, ko in fassara ta da wata aya ta Qur'ani. Wannan haka ne, shine sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a game da maganar da ne na in nafila, in farilla kadai ka sabki baka yi nafila ba za ka shiga aljanna, zan kawo muku hadisi. Kun bi ni bashi na hadisi. Wani daga cikin, gashi da suna Laraba na ƙauye, ƙauyen Madina, da ya karɓi al-Islam, ya karɓi addini, ya zo yi shahada a gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya tambayi manzan Allah, ya ce ka gaya mini abin da yake ya wajabta a sama na a matsayina na musulmi yanzu tunda na musulunta, menene zan yi? Ya ce akwai farillu, akwai nafila. Ya ce farilla da Allah ɗora maka shine bayan ka ɗauki shahada, ya ce ka shaida da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida ni Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne, sai ka tsaye da sallah shine. Ya ce ka bada zakka in Allah ya hore maka, zakka ma wanda Allah ya hore ma, kuma akwai nisab wanda ake hudda zakka, wanda duka mun yi sa anan. Bayan hakan ga ya ce sai ka azumci Ramadan. Bayan hakan ga ya ce in Allah ya hore maka sai ka tafi kai aikin haji. Shi ma aikin haji sai Allah ya hore maka, wanda shi ma aikin haji bara mun yi shi nan, guziri na mahajjata. Bana ma in Allah ya so da muna cikin masu rai za mu yi, kowace shekara ana yi. Dan haka shine tunda Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul bait man istata'a ilaihi sabila, haka Allah ya faɗa. Mu huce wannan fagagi. Kai aikin haji in Allah ya baka iko, duka za mu zo in an zo game da aikin haji. Yanzu a lokacin nan sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi to ga abubuwan da zaka yi. Ya kawo mishi les cinq piliers de l'islam kenan, shine ya shaida babu abun bauta, kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wa tuqimu sala, ya tsaye da sallah, wa tu'tiya zakat, ya bada zakka, wa tusumu Ramadan, wa tuhijjul bait man istata ilayhi sabila. Wayannan duka yayi su. To sai ya tambayi manzan Allah, ya ce mai, ya ce kuma da ayyuka na alkhairi da wanda duka zaka iya kayi su, amma wannan su ne Allah ya wajabta ma bayan ka karɓi Islam. Sai ya ce wannan su ne farillu ko? Sai ya ce to duk waɗannan abin da yake na farilla ne wanda Allah ya farlanta mini su na ibadat, ya ce zan yi su. Ya ce na nafila, ya ce wannan ba zan yi ba. Manzan Allah ya ce in dai kai abin da Allah ya ɗora ma, to ya ce shine Allah ya tambaye ka. Na nafila ƙari ne in kana so ka yi. Ya ce ni dai waɗannan kin zan riƙe su zan yi. Ya tashi ya tafiye shi. Manzan Allah bai ce ba a waye waye kaza kaza sai ka yi kaza, in baka yi ba kaza kaza kaza. Saboda koyarwa ta manzan Allah, rahamal manzan Allah, kuma da abin da Allah ya umarce shi shine ya zo ya umarci al'umma su yi musulmi. Da ya tashi ya tafi shi wannan balaraban ƙauye, manzan Allah sai ya ce masa habbai, ya ce kuna so ku ga ɗan aljanna? Sai suka ce eh ya Rasulullah. Sai ce wannan bawan Allah da ya tashi ya tafi, ya ce in ya aikata abin da yake na farilla ne, abin da ya ce zan yi, ƙalaletar ya yi su, ya ce zai shiga aljanna. Manzan Allah bai ce ba dole sai ya yi nafila, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. To wannan shine nake kwatanta muku, saboda yau musulmi duk cece kucen da ake bisa kan hoto, bisa kan waye haramun ne, bisa kan in kai waye zaka tafi jahannama, in kai waye, duk wannan hayaniya ce. Wannan bid'a ne, tunda an ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ba kowace bid'a ba za ka ɗauko ka ce wannan bid'a ce za ka tafi jahannama.
Da aka ce kullu bid'atin bid'atu fid din, abin da yake na sallah ne, ka gurbata sallah, ka mata kaza, ka ɗauko wani abu ka ce a an ce kaza za a yi watan azumi, ka ce a ga da za a yi wata na haji, ka ce ga abin da za a yi, wanda su ake cewa bid'o'i da sauransu, wanda suke kai mutum ga jahannama. To sai un sujet très complexe wanda mun saba tantamna shi a nan. To wannan shine abin da nake kwatanta muku. Don haka wajibi ne duk musulmi, ɗalibul ilm wajibun ala kullu muslim wal muslimat. Shi neman ilimi wajibi ne ga dukkan musulma mace ko musulmi namiji. Kalka ce wai malam zai koya maka, kai ma malami ne, ka je ka koya. Baka san shiga aljanna kawai, kai kana so ka ta'allaka da wani ne kawai zai saka aljanna, ko kuma kana neman aljanna alfirdausa, amin amin. Ka tashi ka je ka yi aiki, ka je ka nemi ilimi na addini. Kama qala jalla fi ula, manzon Allah kan shi iya cewa rabbi zidni ilm, Allah ka ƙara mini ilimi. Duk da ilimin da Allah ya bashi na wahayin da aka bashi, amma iya roƙo. Kuma Allah da kanshi ya ce a cikin Qur'ani, faqur rabbi zidni ilm, ka ce Allah ya ƙara maka ilimi. To Allah ka ƙara mu ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani, saboda akwai ilimi na halaka, akwai wanda malaman da ilimin da suka je suka nema zai halakar da su saboda san rai, za su shiga jahannama, kamar irin su malam dan ba'ura, wanda suke cewa malam dan ba'ura. Qur'ani ba ce ba sunan shi malam dan ba'ura, kar ku ce malam Papa ya ce sunan shi malam dan ba'ura. Eh, shi dai Allah ya ce ka ba su labarin wani daga cikin bayi wanda muka ba shi ilimi, sai bi san ran shi, ko ba gane ba, daga nan sai ya koma kamar kare, kaza kaza. Duka dai mun yi bayani, mu huce wannan kawai, na zo ƙarshe. Eh, taw da haka wannan zan takaita a nan, saboda in na shiga ƙarƙashin shi falala ta watan na Ramadan da falala ta Ƙur'ani da shari'a da sauransu, wanda ita aya ita ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum ila akhiriha. Za mu zo yanzu, bari in dakata daga nan in dasa aya, saboda ina so nace zan tsokaci a game da wancan audio na dan uwa Abdul Nasir da ya turo a nan cikin kafa. Abdul Nasir iya nan cikin kafa, kuma na ce lokaci zuwa lokaci iri-irin waɗannan su masu huto suna ɗan ƙara tarjama a game da ababe kuma na shi halin da ƙasar mu take ciki, duka iya cikin jihadi. Kalka sa wani wannan kuɓutar da al'umma ne ake nema a yi, a sama mata yanayi na rayuwa ingantacciya da sauransu, jihadi ne kake yi. Za a kawo maka kuma ayoyi na Qur'ani a waɗannan kin ma. To Allah ka sa mu dace dai. Zan dakata daga nan, zan dasa aya. Abin da muka yi daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shaiɗan. Allah sa mu yi tarayya cikin alkhairi. Duka abin da muka karanta Allah ya ba mu ladan shi, Allah ɗora mu bisa kan mizan kinmu na alhasanat gobe kiyama. To zan dakata kenan a game da wannan ɓangare abin da ya shahi guziri na Ramadan. Za mu ci gaba insha Allahu. Watan Ramadan kin iya zo, duk lokacin da na samu dama, in ma wata sura ce za a ɗauko a ɗan tafsir tafsir a cikin Ramadan za a yi, in na samu dama fa. Eh, in ba samu dama kuma to sai a wannan kina, abubuwa sun yawa, sai a hankali. To Allah sa mu dace. Malamai kuma diya suna cikin kafa, ku huto yanzu Ramadan ta zo, a kalkaɗe Qur'ani, a huto yanzu a zo a mu tafsiri, a ƙara mu ilimi. Dan Allah ka sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.